Maganganu suke maganganu, sai ce wasu ina ma na samu shawarar ka zan kashe shi. To za ka kashe shi? Sai ce to zan je wani shi, amma sai na zan ɓace ka a gaban shi. Don in samu hankalin shi ne gare shi. Zan ɓace ka a gaban shi. Zan faɗi magana mara kyau naka a kan shi yadda zai saki ciki. Manzo Allah su ya faru ya ce wallahi ya ce wani muryoyi ne da alama ana Faransa ko mu maka. Sai shi a kace da mutum yara ne ba shi na unguwa. Babban mutum a ce ana salama da shi don tsoro ya kasa fita. An koyi kai ka tura aka shi aka tura shi ba kusa abin da yake mana ba, ya cutar da mu kaza, ya cutar da mu kaza. Sai suka gama zara da kusa da sai suka shigo suka fita maganar da aka kashe shi wanda ka abu da ashar. To idan aka bi duk wanda suka kawo ko aka ka kisa sa ba ka duk ba zai ba. Wannan ne babban mashahurin kafin ya shiga abu da ashar. Haka aka yi shi a kiyaye wanda ana sa aka ji aka buga kanshi kuma gaba da kenan ba maganar giya ba wannan. To shi ne da yake rani wanda ana suka zana ki wa zai isar min da cutar Ka'ab? Shi ke da aka jefa wanda za su je su kashe shi. Kuma yanzu abin da malam ki so gana ba fa an kashe shi ban yana kafin ba ne.
Na'am.
Shi ne karatu.
Na'am.
An kashe shi bai yana sa ki manzo Allah, yana cutar da manzo Allah. Kaga balle musulmi kenan. Ai da yana kafin shi ba ruwa da shi. Amma fa inna hu yuzillaha wa rasulahu, yana cutar da Allah da manzonsa aka kashe shi. Wa qawli yawwa shi ne sai ya ce mene?
نعم، وألل بأذاه له.
Ai kuma maganar cewa aka shi don ya ce yana cutar da shi ne ba don yana kafiri ba.
نعم، وكذلك قتل أبا رافع.
Haka ne shi ma Abu Rafi, shi ma ba Yahude ne, an kashe shi wanda Allah ya tura a kashe shi.
نعم، قال البراء.
Imam Barra ya ce
وكان يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويؤذن عليه.
Yawwa, kuma shi yana cutar da annabi, kuma duk wanda zai wani abu da zai cuci musulunci, Abu Rafi sai ya ba da gudunmuwa.
وكذلك أمره يوم الفتح بقتل ابن خطل.
Haka nan ba an ji wannan muna da biyun su kenan ko? Sai ce kuma ya ce a kashe wannan Ibnu Hadan, ya ce a kashe shi Da ɗan matansa guda biyu, wanda zai zo yana shan giya, sun yi waƙa, suna waƙe, suna zagin manzo Allah, yana rawa.
وجاريتيه.
Sai manzo Allah ya ce in an gan su a kashe su ko a cikin Ka'aba ne. Kaga Ka'aba haramun ne a ko ma rubutu wanda har kana kana amina wanda ya shiga ya tsiyo tun da ne. Manzo Allah ya ce ko kun gan shi ya riƙe rigar Ka'aba ku kashe shi. Aka gan shi a Ka'aba da ƴan matan guda biyu, ana ce ma guda ɗaya a cikin ana ce mata Fartada, ɗaya ana ce mata Saratu.
Na'am.
Kyawawa ne. Aka kawo musu shi, aka kashe shi, aka kawo manzo Allah ko za a yi da su. Ana zuwa suka musulunta, manzo Allah ce a ƙyale su, a ƙeta su saboda Allah. Su ɗan matan guda biyu kenan. Kana ta tuganni ya ne.
كانتا تغنيان بسب
Suna mashi waƙe na zafi, manzo Allah yana jin rawa, yana musu liki da Hausa ko yana musu bani.
وفي حديث آخر.
A cikin wani hadisi kuma.
نعم، رجلا كان يسبه صلى الله عليه وسلم.
Wani mutum ya zama yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: من يكفني عدوي؟
Manzo Allah ce wane ne zai isar mun da makiyina?
فقال خالد: أنا.
Sai Khalid ibn Walid ya ce, sai Khalid ya ce ni ne isar maka shi ya Rasulullah.
نعم، فبعثه النبي صلى الله عليه وسلم فقتله.
Manzo Allah ya tura shi sai ya je ya kashe shi. Ana ce mutumin su an ce cikin ruwa ya kuma fi ƙarfi na Zainab, a Zainab na Zainab ɗan manzon Allah.
Na'am. Sallallahu
Ba sai ita ta haihu, amma ko ɗaya ne ko biyu ne ba yaro.
Na'am.
To ita wannan Zainab na Zainaba tana kan doki, shi wannan huwa Yusuf ibn Luqayn iya harbinta.
Na'am.
Sai an ce wani sanda ne a cikinta, sai ya cike ta da sanda, tana da ciki, a ciki ya fita.
Inna lillahi.
Shi wannan huwa Yusuf wanda ake cewa ana rajulan kana yasubu sallallahu alaihi wasallam, yana zaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an gane ko? Sai manzo Allah ya ce wa zai isar mun da sharrin mutumin nan? To shi ne aka ci shi ya ce kina da Zainabu da ciki, sai da cikin ya fita wani abu a hannunsa. Shi wannan huwa Yusuf ibn Luqayn ne, an gane ko? Sai halin da ce zai isar maka sharrin sai Rasulullah fa ba asaru nabi, manzo Allah ya tura shi aka tana je kashe shi.
نعم، وكذلك أمر بقتل جماعة ممن كان يؤذيه من الكفار.
Kai mutane da yawa ai kuma an baka guda uku.